Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofa Sauri. Wannan ita ce fitowa ta 39, kuma insha Allah ala kulli halin manufa da niyya shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa musu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati mai ikirari da taken cewa ta zo ne ta faɗa da cin hanci da rashawa. Gwamnati ce akan faifai, kuma ta rantse da Alƙur'ani ko su rantse da Alƙur'ani za su yi mulki, za su gudanar da shi bisa ga amana da adalci da tausayi da rangwame da ihsani. A cikin wannan fitowa dai ci gaba ne na fitowa ta 38. Me yasa yake ci gaba? Shi ma wannan fitowar na da alaƙa da dalilan da ke sanya gwamnati arzikinta ya kare. In kun tuna, na gaya muku cewa radda aka farka daga kai sai gola, radda aka farka 'yan cikin gida ne kaɗai suka san abin da ake ciki. Radda aka farka kwangila ta tashi daga hannun 'yan kwangila ta kuma ma'aikatan gwamnati. Kamar da Malam Aminu Kano ya faɗa fiye da shekara 50 da suka wuce, to ka saurari talaucewar gwamnati. Amma kafin nan, daga cikin dalilan da ke sanya kuma talauci ya faɗa ma mutane ko gwamnati shine ka riƙa kukan babu, musamman idan akwai. Ko da babu, kullum so ake kai ta gode ma Allah, ka gode mashi idan akwai, ka gode mashi idan babu. Amma musamman mafi aibin da ke kawo talauci a cikin mutane da kuma gwamnati shine a ta kukan babu. Kar ku manta lokacin da gwamnatin nan ta zo bayan wucewar Barista Ibrahim Shema, gwamnatin ta fito ta ce ma duniya ba abin da gwamnatin Shema ta bar mata. Lokacin da ake neman bail out, ta ce an ban mata albashin wata ko 7 ne ko 8 ba su biya ba, aka ba su bail out. Yau kusan kwana na 41 ina bin diddigi sanadiyyar wani abu da ya faru. To bin diddigi na haƙata ta cimma ruwa, don na rantse har ga Allah na samu cikakken bayani daga bankuna 35, daga akawun 35, wanda kwana ɗaya bayan an ba wannan gwamnatin 29 ga watan Mai da aka yi wannan gwamnati handin oba ta howa ta farko bayan gwamnati Ibrahim Shema, an bar mu wannan gwamnatin kuɗi biliyan 7 cash a cikin asusun ajiya na ina First Bank. Akwai account number 2018 119859, an bar miliyan 18 a ciki da 563,000 da naira 817 da kuma 26. Account ɗin Keystone guda biyu dukkan suna da fiye da miliyan 12 a ciki. Ɗaya ma na da miliyan 161 a cikinsa, ɗaya na da miliyan 1. In ka haɗa a Keystone kaɗai akwai miliyan 262,367 a cikin account guda biyu. In ka diba Mainstream Bank account mai lamba, shi Keystone ɗin account lamba shi ne 12800 04797 da kuma 128 000.
5114. A Mainstream Bank akwai account mai lamba 7100011519, shi kuma an bar 806,427 da kobo 91. Sannan account ɗin IBTC, dukkan su na jihar Katsina, IBTC account number 000933611, an bar kuɗi 565,840 da kobo 86. IBTC account number 2 0010541114, an bar 16,944 da naira 992. FCMB account number 0921442015, an bar kuɗi 744,047,322 da kobo 34. Jama'a, haka tafiya take a UBA, a GTB, a Access Bank, a Zenith Bank, a Sterling Bank, a Fidelity Bank. Kai, Housing Authority ma account shida gare ta, tana da kuɗi a ciki fiye da biliyan 2. Insha Allahu wannan binciken da ne ga yanan zan saka muku da shi tare da wannan muryar, zan saka shi a WhatsApp. Kowa ya ga account number da kuɗin da ke ciki wanda aka bar ma wannan gwamnatin daga gwamnatin da ta wuce ta Ibrahim Shema. To kuma aka fito aka cewa babu, babu, babu. Duk wanda ke kiran babu sai ya ga babu. Na daga cikin dalilin da ke kawo talauci, kana da abu kai ƙarya, kai rantsuwa ka ce baka da shi. Duk wa'annan kuma Allah ya taimaka ina da bank statement ɗin gaba ɗaya, kuma sun kai kusan peji 3,000 in ka haɗa duk wa'annan bankunan, saboda ka ba su sanyuwa a irin wannan. Amma dai ga summary, kowa ya ga account number ya buga ya ga shin account number ɗin ta gwamnati ce. Ka yi kamar za ka yi transfer ɗin kuɗi, ka buga account number ɗin sai ya ga account ɗin wane ne, sai ya gane gaskiya da kuma ƙarya. To jama'a, daga cikin dalilin da ke kawo talauci ko ga mutum ko ga gwamnati shine ƙarya babu, musamman idan akwai. Na biyu, na gaya muku ɗazu cewa radda duk kwangila ta koma hannun ma'aikata, to babu control. Dan in ma'aikaci zai ba kanshi kwangila sai farashin da ya ga dama. In ma'aikaci zai ba kanshi kwangila sai ya ga dama ya yi, musamman in shi zai bayar kuma shi zai biya. In ba ku manta ba, kwanaki na ruwaito muku yadda Aminu Tukur, wanda yake darakta a Ruwasa, ya buɗe kamfani, ya kuma ba yake ba kansa kamfaninsa wannan aiki. Sunan kamfaninsa Nagari Geologist and Environmental Services Limited, in kun tuna. Kuma ko a lokacin ne muku alƙawari cewa insha Allah ina bin wani abu kuma zan samu. To na samu, kuma yana daga cikin dalilan da ya sa gwamnatin jihar Katsina ta kare. Me na samo? Kun san da can na samu wasu 'yan tsirarun kwangiloli kamar guda tara da ya ba kansa a Ruwasa, ma'aikatar da yake, da kuma wanda ya je ya yi a Zamfara, da wanda ya yi a Abuja da sunan kamfaninsa, bayan kasancewar dokoki daban-daban, dokokin civil service rules, dokokin financial regulation, dokokin EFCC da sauran dokoki daban-daban sun haranta masa yin kwangila, sun haranta masa buɗe kamfani matuƙar yana cikin gwamnati. Amma duk da haka, da yake mai ƙarfin hali ne, mai kwaɗayi ne, mai jajircewa ne, mai son abin duniya ne, na ƙara samo maku wani guziri. Shi ma gaya zan haskaka muku, zan sa muku shi tare da wannan muryan. Wannan Aminu Tukur da ke aiki Ruwasa, a tsakanin shekara ta 2017, 2018, 2019, ya ba kamfaninsa Nagarhi Geologist And Environmental Services Limited, ya ba su aiki guda 190 ayyuka. Inda ba da aikin nan a Ruwasa, ma'aikatar da yake darakta, ayyukan nan sun haura miliyan 400. Kuma duk ya ce ya biya. Kuma aka yi sa'a ina da vaucocin. Duk an kwashe su, amma dai kafin a kwashe su an yi fargajaji. Ina da su. Sannan wallahi daga cikin ayyukan nan na aika wuri ya kai 19 ba a yi ayyukan nan ba, amma an biya kuɗin nan. Ba a yi ayyuka ba, na faɗa, ba a yi ayyukan ba, wurare 19 da na aika ba a yi ayyukan ba. Da na aika duka ma da sai adadin ya wuce haka. Ba a yi ayyukan ba kuma an biya. Da duk aka farka irin wannan cin amanar na faruwa daga mutanen cikin gida, dole a samu karayar arziki. Da takardun kamfaninsa da kwangilolin da ya yi a cikin Ruwasa, da wanda ya yi a Zamfara, da wanda ya yi a Abuja, da wanda ya ƙara ba kamfaninsa wannan guda 190, su ma na haskaka muku, na sa muku su yanzu haka a WhatsApp, za ku gani tare da wannan murya. Wai wannan shi ne ma'aikacin gwamnatin da ke ansar 'yan tsirarin kuɗi, shi ne ke ba kansa aiki. Me yasa yake haka? Saboda da uwa a murhu. Wace ce uwarsa? Wane ne ubansa a murhu? Mustapha Inuwa. Shi ya kai shi wannan wurin, shi ya ɗaure mai gindi, shi ya sa masu ido suke irin wannan cin amanar da satar da yaudara. Duk inda cin amana da sata da yaudara suka zama su ne hula, babbar riga, ciki wando, hula, takalma, safa a cikin gwamnati, lalle dole wannan gwamnati arzikinta ya kare, kamar yadda arzikin wannan gwamnatin ya kare daga bakin gwamnatin tarayya, ba daga bakin Mahadi ba. Ƙarin dalili kuma, kai ka da ya ce yau wai me ake nufi? Abin da ake nufi shine a ƙara gaya muku cewa dai zamba da cin amana a cikin gida, musamman a cikin gida a gwamnatance, yana kawo karaya ta arziki, kamar yadda aka ce gwamnatin jihar Katsina ta kare. Ga wani ma gagarumin ɗan kwangilan. Wane ne shi? Duk sai ku saurara. Kun san shi, ya san ku. Kun fahimce shi, ya fahimce ku. Sunan shi Aminu Ɗayyabu Safana. Shi ne executive director na Ruwasa. Shi ma bai yarda a bar shi baya ba. Shi ma yana da uba da uwa a murhu saboda ɗan Mustapha Inuwa ne, cousin ɗinsa ne. Shi ma da ya ga yadda ake wasoso, shi ma sai ya buɗe kamfani. Sunan kamfaninsa Adanta Nigeria Limited. Na ba ku cikakken labarin Adanta, na sa muku takaddun kamfanin na Adanta gaba ɗaya, na sa muku list ɗin kwangilolinsa, kuma shi ma na muku alƙawari kamar yadda na ɗauki lokaci na bincika Ruwasa na samo additional kwangiloli, shi ma har ma na fara samu. Na sa muku kwangilolin da ya yi zuwa yanzu, wa'anda ya yi a UBEC, Rural Water Supply Agency, Ruwasa, inda yake, ya ba kansa aiki. Ya samu aiki a Universal Basic Education Katsina. Ya ƙara samun ayyuka a Ruwasa. Duk ga su nan su ma insha Allah za a haskaka muku. Tare da wannan muryar za ku gansu a WhatsApp. Shi ne fito yana cewa wai ƙarya ake yi. Ya ba kansa aiki fiye da shi 600. Shi ma ina ne ina tace su kamar na tace na Aminu Tukur. Shi ma zan tace na Ruwasa gaba ɗaya da dukkan wata cibiyar gwamnati da ya aiki. Insha Allah zan haskaka muku, Zan gaya muku iya adadin yawan kwangilolin da ya yi a ma'aikatarsa da sauran ma'aikatu na gwamnati. Daga ƙarshen wannan fitowa ina so in gaya muku, yanzu na yi imani, na yi ikirari, na tabbatar ba shakku wannan kuɗin kaza ƙarfi da na ba Mustapha Inuwa wallahi ba zai ci su ba har abada. Cewa ne ya kawo min takardun da suka wanke shi kamar yadda ya ikirari a hirar da ya a FRCN ta hannu da yawa, wanda ya ce zargin da ake musu na cuta da sata da yaudara da shi da wasu ma'aikatan gwamnati, wanda National Conscience Party Katsina suka kai ƙara EFCC shekara ta 2018, ya ce an wanke soso da sabulu. Na ba shi kaza ƙarfin miliyan 100, na ƙara miliyan 200, na maida miliyan 300, har yau bai zo ya karɓa ba. Yanzu sai na samo dalili. In shi ya kasa kawowa, to ina da report game da shi ga a hannuna game da wannan bincike daga EFCC. Tabbataccen bincike nake da shi gashi a hannuna. Ga sakamakon nan, zan yi mashi episode nashi na kansa akan wannan. Zan gaya muku daga farkon binciken nan zuwa yanzu dawa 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 aka kira. Mustapha Inuwa zuwan shi bakwai. Bayan ya je sau bakwai, an kira wani kashiya Abubakar Intumaki, ya je sau huɗu. An kira Habibu Umaru Aminu, an kira Bala Ibrahim, an kira mutane daban-daban daban wajen binciken nan. Duk abin da suka rubuta wajen binciken nan ya nuna cewa Mustapha Inuwa na durmiya hannu yana sata kuɗin security, kuɗin da ya kamata a kare rayuwar mutane da dukiyarsu. Shi da kansa tun 2018 ya ga masu bincike cewa lalle a ƙoƙarin yin sulhu da gwamnatin jihar Katsina da Fulani masu riƙe da bindiga da masu tanzoma a daji, ya faɗa ma EFCC, kuma EFCC ta rubuta cewa ya kashe biliyan 1 da miliyan 300 wancan lokacin kenan. Abin da ya rubuta kenan da hannunsa, ya kashe kuɗin amnesty fiye da biliyan 1 shekara ta 2018. Ni kuma na gaya muku cewa ba abin da aka kashe kenan ba. Tsakanin amnesty da tukuicin da ake ba masu shiga tsakanin gwamnati da masu riƙe da bindiga, da gina asibitoci da makarantu da hanyoyi da aka canye a cikin daji, a rubuce da siginacan Mustapha Inuwa, an cire fiye da biliyan 10. Amma lalle wannan report na EFCC ya ƙara tabbatar man da cewa wallahi billahi tallahi matuƙar Mustapha Inuwa yana cikin wannan gwamnatin, wallahi talauci aka fara gani. Yana da hannu dumu-dumu cikin karya gwamnatin jihar Katsina, cikin talauta gwamnatin jihar Katsina, duk ba don komi ba saboda ƙudurin shi ya tara dukiya ya zama gwamnan Katsina. Kuma in Allah ya yarda, kuma bi iznillah, kuma in Allah ya yarda, kuma bi iznillah, kuma in Allah ya amince, kuma bi iznillah, Mustapha Inuwar insha Allah ba zai ƙara, ba zai taɓa mulkar Katsina matsayin gwamna ba, kuma ba zai ƙara samun wani matsayi na mulki ba har ya mutu, saboda ɓarnarsa ta aibinsa da ɓarnarsa sun fi alheransa yawa. Mutanen jihar Katsina, magana dai ta bayyana ta fito fili, jihar mu ta talauce ta kare. Idan ba kuɗin da ake badawa daga gwamnatin tarayya ba na wata-wata, jihar Katsina ba ta da kuɗin biyan albashi. Ai yau ana maganan 26 ga wata ko 27 ba wanda aka biya albashi. Jiha da ƙananan hukumomi ba kuɗin biya, bare a biya kuɗin 'yan kwangila, bare a biya kuɗin masu bashi.
Bare a biya kuɗin 'yan makaranta, bare a biya kuɗin, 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 kuɗin. Yanzu ma gana an fara biyan yara scholarship, amma an yanke ta. An yanke 15,000 aka fara basu daga jiya zuwa yau. An yanke kuɗin scholarship ɗin. Saboda me? Saboda ba kuɗin biyan kuɗin nan. Saboda me? Azzalumai sun sace kuɗin nan ta hanyar sata kai tsaye da kuma ta hanyar kwangiloli na bogi na ƙarya wanda ba a yi. Mutanen jihar Katsina, mai ta addu'a. Ga samfarin addu'a kamar yadda aka saba. Ya Allah, mu bayan ka mutanen jihar Katsina, maza da mata, yara da manya, na ƙauye da na binni. Ya Allah, mu bayan ka ne masu rauni. Kai Ubangiji ne mai yawan ƙarfi, mai yawan rinjaye, mai yawan galaba akan dukkan al'amura. Ya Ubangiji Allah, wa'anda ke mulkanmu yanzu a jihar Katsina, wanda ka ba mulki kuma mulki nan daga cikin ni'imominka ne ka ba su, suke mulkanmu, suke sarrafa dukiyarmu. Ya Allah, idan suna mulkanmu suna sarrafa dukiyarmu bisa ga amana, bisa ga adalci, bisa ga sanin ya kamata, bisa ga tausayi, bisa ga kyautatawa, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafa su, Allah ka haskaka musu, Allah ka yassare musu, Allah ka ba su ƙarfin gwiwa, Allah ka ba su haƙuri, Allah ka ba su juriya, Allah ka ba su dauriya, Allah ka ba su jajircewa, Allah ka ba su mafita, Allah ka ba su mafaka akan duk al'amuran da suka sanya gaba. Ya Allah, ka taimake su taimako irin naka, ka agaza musu agaza irin taka, ka tausaya musu tausaya irin taka, ka yi musu afuwa afuwa irin taka, ka karrama su karamci irin naka, ka ɗaukaka su ɗaukaka daga gare ka, ka yafe musu zunubansu, ka yi musu afuwar zunubansu, ka karkare musu zunubansu, ka gafarta musu zunubansu, ka lulluɓe su da rahamanka da gafararka da afuwarka da tausayinka. Ya Allah, ka musu kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, amma idan waɗanda suke mulkanmu yanzu a jihar Katsina suke sarrafa dukiyarmu suna yi ne ya Allah akan ha'inci, akan cin amana, akan yaudara, akan rufa-rufa, akan sama da faɗi. Ya Allah, in haka ne ya kasance, Allah mun kawo kukanmu game da su, ka share mana hawayenmu. Mun kawo ƙararsu, ka saurare mu. Allah, in sun fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsu, Allah ka fi ƙarfin kowa, Allah ka fi ƙarfin komi. Wannan mulki da ka ba su, ya Allah, ni'ima ce daga gare ka. Allah ka ƙwace mulkin nan, Allah ka anshe shi, Allah ka fisge shi. Ya Allah, idan ka fisge, ka anshe, ka ƙwace, Allah ka mai da mulkin nan a hannun bayanka wa'anda za su tausaya mana, su yi mana mulki na adalci, su sarrafa dukiyarmu akan adalci. Ya Allah, wa'annan bayan naka in su ne sanadiyar talaucinmu, ya Ubangiji Allah, kamar suka talauta mu, Allah ka talauta su. In su ne sanadiyar firgitanmu, kamar suka firgita mu, Allah ka firgita su. Ya Allah, in su ne rashin kwanciyar hankalinmu, Allah ka hana masu kwanciyar hankali. Talaucin da suke gudu, Allah ka tsawaita musu rayuwarsu, ya Allah, su ga talauci. Allah ka firgita su a madadinmu. Allah ka tsoratar da su a madadinmu. Allah, dukkan wani mugun aiki da suka yi da kuma suke yi, wanda suke rufiya, wanda ba su a gani, Allah ka bayyana aikin nan a bayyana jama'a. Allah ka ganar da mutanen jihar Katsina wannan aibi. Allah ka sa mutanen Katsina su fahimci wannan aibi. Ya Allah, wannan bayi naka domin girman ka, ya Allah, kai mana maganin su. Ya Allah, ka ɗora mu akan su. Talaucin da suka ɗora mu akai, da tashi hankali da sanya mu a ciki, da kashe-kashe da zubar da jinin da ake yi, Allah ka sanya duka gaba ɗaya su zama kafara a kanmu, kafara a iyalinmu, kafara a 'yan uwanmu, kafara a kan dukkan zuri'anmu, kuma ka sanya yi mana sanadiyyar shiga aljanna ka firdausi ba tare da hisabi ba, kuma ka fitar mu da hakkunan mu, ya Allah, a nan duniya da kuma lahira. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin Walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana